Jamhuriyar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi fama da matsalar tsaro a yammacin nahiyar Afirka. Tsohon shugaban ƙasar Muhammad Usman ya ce rashin shugabanci na gari yana ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ke haddasa matsalar tsaro a ƙasar da ma wasu ƙasashen Afirka. Tsohon shugaban ƙasar ya sanar da hakan ne a wata hira ta musamman da shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka Aliyu Mustapha Sokoto a Niamey. Ga abin da yake cewa.
Abubuwa ba su wuce biyu zuwa uku ba. Abu na farko wanda muke zance ne yanzu, wato rashin tsai da gaskiya, kamanta gaskiya bisa zaɓe. Idan jama'ar ƙasa ta taru, aka gayyace ta ta zo ta jefa ƙuri'a, ta zaɓi waɗanda za su yi jagorancinta, ba sai da gaskiya. An murɗa, an ɗora wasu 'yan kare gashi, waɗansu 'yan jekanayika, wanda kuma ake murɗa su, a ce musu yi nan, su yi nan, a ce musu yi nan, ba tare da suna kulawa da ra'ayin jama'a ba da buƙatun jama'a wanda suka jefa ƙuri'a suka yi zaɓa. Kaga wannan shine na ɗaya. Na biyu ya jibanci wannan da rashin tsaye da gaskiya da kuma rashin jagoranci na gari wanda zai ba da damar huta kumiya, wanda zai ba da damar jama'ar ƙasar ta samu hamzarin yin aiki domin ta sami na kanta. Sai ya zamanto mutanen wayannan su da kansu sun san ba jama'a ta zaɓe su ba, sai su riƙa wa waɗanda suka kama musu aka zaɓe su, su suke bautawa ba jama'ar ƙasa ba. To ya kake so a samu kwanciyar hankali mai ɗorewa idan an raka kaɗan? Wato rashin gaskiyar wannan, kamar yadda na gaya maka, iya sa jama'ar su bijire, bijiriya suke, kuma bijiriyar wannan ita take ɓata komi da komi, ya zamanto dokokin an taka su, shi wanda yake iko ya saɓawa doka sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Kai talaka sai ce a'a, yo wannan ya kenan? Shi ma sai ce to dokokin mu ma ba su shahe mu ba, sai ya bijire. To sai a je ga ta'addancin da kake bai, sai a je ga rashin kwanciyar hankali da zaman lafiya, fashi da makami da sauransu, saboda babu jagoranci na gari wanda zai ba jama'a damar na ɗaya su samu abin da za su ci da bakinsu, su kori yunwa. Na biyu, su samu abin da za su ba 'ya'yansu horo na su koyi sana'a da sauransu domin su ma su sami na kansu.
Me kake ji yake jan wanda ake a nan Niger a wajajen su da Difa?
wayannan abubuwan Su ne suke taruwa har su kai ga jama'a ta yi fushi, ta bijire. Mawari kenan da ake samun wannan juye-juyen mulki. Saboda wannan ai mu muke wannan kokowa a nan Niger domin gaskiyar ta tabbata, hankalin mutane ya zo jikinsu, su tabbata da abin nan da suka zaɓa to shine ya kasance.